Ko ya yi tarbiya ma, amma yakan iya shekara bai zo ziyara ba.
A to, ai wannan hukuncinsa kamar hukuncin mai salula ne wanda ba a yin caji shekara guda. Sai waye kuma?
Sakamakon gajiyar shehu, a yi haƙuri.
A ƙara kaɗan.
Akwai mai tambaya?
Ta bismillah. Na?
A ba da ɗaya.
Na?
Kyau sosai.
A kawo ɗaya sai su riƙa magana. A kawo
Na?
Masu tambaya su riƙa.
To Allah sa nan sani.
To, bismillah. Salatu tasbihi yake tambaya.
Salatu tasbihi sallah ce wanda Abbas ya tambayi manzon Allah, ya je masa lokacin da ba ya saba zuwa ne, ce, "Baba, lafiya?" Ya ce, "Ba lafiya, na tuna halin da muke ciki ne lokacin da Allah bai bayyana ka ba, miyagun abubuwan da muke ciki." Sai ce, "Zan baka, zan maka zumunta, zan baka kyauta, zan ba." Ya ce, "Abin da za ka yi, sallah za ka yi raka'a huɗu, ka yi alwala, ka zo ka kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sannan ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Ka kama gwiwa ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah sau 10. Ka dago, sami Allahu liman hamidu, rabbana wa lakal hamdu, ana tsaye ka faɗa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Ka kama goshinka ka yi tasbihi ka faɗa sau 10. Ka taso ka zauna ka yi sau 10. Ka sake koma ka yi sujada ka yi 10. Za ka taso ba za ka miƙe ba sai ka yi 10. Kowane canji dai ka yi goma goma za ka yi, amma banda bayan Fatiha da sura nan 15 za ka yi. Sai ka yi sallah raka'a huɗu. Ya ce zunubinka na farko da na ƙarshe, na bayyane da na ɓoye, da babba da ƙarami, da na ganganci da na kuskure, duk Allah ya yafe maka.
Wannan na tambaya.
Na, bismillah.
Cewa
Tambaya ta biyu.
To.
Shin ana yin ta da iyali ko da wani, ana yin ta da iyali ko da wani mutum?
A'a, a koyawa da iyalin su su yi daban, kai ma ka yi daban, amma in kun yi tare, in ba jikinku ba ya taɓa juna ba, ba ta ɓaci ba.
Wani bawan Allah yana tambaya ce shehu ya je Chadi, ya zo Ghana, ya zo Niger, amma suna buƙatar su ma da sai su a Burkina Faso. Wannan ba.
A ina shirye, ai Burkina Faso mutanen mu ne. Ina shirye duk lokacin da gayyace ni. In ba samu dawo a wannan lokacin ba, zan ba ku wani lokacin da zan je insha Allah. Burkina Faso zan je, mutane na ne.
Wani da ke
Ga ma Malam Ibrahim nawa yana tare da ku, yana ganin ku.
Akramakumullah.
Aha.
Kwanan nan wani ya fito cikin talabijin yana wa'azi.
To.
Yake faɗin wai Alƙur'ani ya ce qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Yake da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba.
A duk mutumin da ya ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi shiru bai yi bayani ba, ya ridda. Domin Allah yana gaya masa, yana ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Kai kace bai sani ba, bai sani ba kenan. A'a, gaibu hawa biyar ne a cikin Alkur'ani suke, hawa biyar ne. Na farko, ba wanda ya san gaibun da Allah yake nufi sai shi, shi kadai, na huwiyarsa. Ha, menene malamai, in daina nawa ne ku yi naku?
Da ku ake magana kai. Da ku ake magana wurin.
Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah shi kadai. Shine na kunhul haqqi, na huwiyatu zati, ba wanda ya je kusa da shi ma balle ya san wurin. Na biyu, Annabi Muhammadu ne kadai ya san wani gaibun da dukkan halitta bata sani ba. Yana zuwa a cikin suratu Ali Imrana. Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin la yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma zai zaɓi wani cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ko manzanni dukkan su zaɓaɓɓu ne. Allah ya tsafi min mala'ikati rusulan wa minan nasi. In an ce za a sake zaɓe, kai a ganin ka wa aka zaɓa kenan? Annabi Muhammadu. Mai cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san abin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci.
Na'am. Allah ga mutane ina da
Ina bari karasa. Biyu kenan, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammadu shi kadai. Akwai gaibun da ya hada annabawa gaba ɗaya cikin suratul Jinn, yake cewa alimul gaibi Fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Gaibu nawa kenan aka samu? Na Allah shi kadai, na annabi shi kadai, na annaba su kadai. Akwai gaibu wanda Allah ya sanar da siddiƙansa. Siddiƙai waɗansu bayin Allah ne, seketarorin annaba. Duk inda annaba suka shiga za su shiga tare da su, amma su ba annabawa ba ne. Babba daga cikinsu a cikin musulunci sai na Abubakar. Abubakar ya bai wa ƴarsa uwar muminai kwandunan dabino, ya ce in baki sa an ɗauko fa har na mutu ya zama gado. Ku ko magada na ma huma illa akhawaki ukhtaki, ku biyar za ku gaje ni, yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu, ku biyar. Sai ta ce, a baba, na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdulrahman, na san Muhammad, yar uwata mace na san Asma'u, wacce ce ta ukun tamu mu mata? Ya ce Bintu Kharija Habiba tana da ciki, matata tana da ciki. Uraha jariya, ina ganin mace za ta haifa, ina ganin mace za ta haifa. Sai da Abubakar ya rasu matarsa ta aihu, ta haifi iya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Ta isa aure zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya nemi aurenta ta ƙi, ya kaɗa ya rawa, Aisha ta kaɗa, ce wallahi ba zan yadda ba, ta ƙi yadda. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta samu damuwa, ta nemo Amru ibn al-As, ce don Allah kai ne mai warware waɗansu rikita rikita, don Allah ga abin da ya same ni. Wannan abokin babana ne, shi ne sarkin musulmi. Wannan yarinya a hannuna ta girma, nayi nayi ta yadda yana son ta, ta ce ba ta so. Ce wannan kada ya huta abinki, zan warware miki wannan. Sai Amru ibn al-As ya samu Amirul Mu'minin Sayyidina Umaru, na ji labarin kana neman yar Abubakar Ummu Kulsum. Yace eh, ba ka son aure ta? Yaran kai ba haka ba ne, mu ma fa maza tsoron ka muke, balle mata, balle yan mata, balle yar gatan da ta rayu gaban yayarta Aisha, yar gata irinta ta rayu gaban matar manzon Allah Aisha. Zan baka shawara wanda ta fi wannan. Akwai wata Ummu Kulsumin yar Sayyidina Ali, yar Fadima, ta yi ba kusa da Annabi, ita ya kamata ka nema. Wannan muwa muna tsoron ka balle ita. Sai ya kira Sayyidina Ali, ce don Allah kuna da gwalagwalai, ni kar a hana mini wannan irin gwalagwalan. Na ji labari kana da ya, ka bani ita ni ma in samu irin gwal na gidanku. Sai na ce ai yarinya ce. Ce duk da haka dai. Sai Sayyidina Ali ya turo ta yarinyar, in kai wa sarkin musulmi wannan abu. Sai ta kai ta ce babana ce in kawo maka wannan abu. Da ya karɓi abin sai ya kama kafa ta ce an ce in kawo maka abu sai ka kama kafata, ba don kai ne sarkin musulmi da ka ga yadda zan maka. Ta koma gida ta gaya babanta, ai na kai sai ya kama kafata fa. Ta to ai mijin ke ta ce ta bai ban sani ba. To ka gani Abubakar ya Allah ya nuna masa abin da yake cikin mace tun ba haifa ba. Alhali kuwa waɗannan abubuwa guda biyar an ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, amma sanin abin da yake mace za ta haifa yana cikin guda biyar ɗin. Ko da yake yanzu likitoci ma suna da'awan sun san abin da mace za ta haifa. To siddiƙi ga na Allah, ga na annabi, ga na annaba, ga na siddiƙai. Na biyar, Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Kowane ɗan adam Allah in ya ga dama sai ya sanar da shi ko na. Akwai wani baturen da ya mutu shekarun kusan nan, suna ce Dimon, Dimon mene? Diman?
Who knows tomorrow?
Eh?
Man who knows tomorrow. Mutumin da yake faɗin Na wanda yake faɗin, wanda yake ba da labari.
abin da za a yi gobe. Akwai baturen da zai ba da labarin abubuwan da za su zo shekaru shekaru masu yawa a gaba. Bature ne kafiri, kowa ya san sunansa a cikin mutanen boko. A an yi kaset ɗinsa ko? Kafiri ne fa bature.
Akwai Nostradamus.
Eh?
Akwai Nostradamus.
Me Nostradamus kuma? Suna Nostradamus? To shi ya fi annabi ilimi kenan kai a ganinka? Shi ya san gaibu amma annabi bai san gaibu ba a ganinka? Annabi ko shine khairul khala'iqi ajma'ina, fiyayyen talikai duk gaba ɗaya. To wannan Allah yana kana nan a ƙasan nan, bature ya zo daga wata ƙasa ya ce nan ku tona za ku samu fetur, ku tona nan za ku samu gas, ku tona nan za ku samu siminti. Kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba, amma ya gano.
Bature yana nan zai ce Amerika gobe za a yi ruwa, gobe za a yi a gari kaza za a yi ruwa, gari kaza za a yi rana, gari kaza za a yi menene. Kullum ana faɗa muku a rediyo, har girgiza, har kamun rana, duk ana faɗa ko? To irin waɗannan duka, wannan su rena annabi ne, su ƴan izala ba abin da suka rena kaman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Cewa suke iyayen annabi suna
A'a, kai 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 ka faɗa.
Bana an yi sallan idi da juma'a suka zo tare. Suka yi wata fatawa, suka ce duk wanda ya samu idi ba sai ya yi juma'a ba.
Idi dai yana daga cikin as-sunan mu'akkadatu arba'u. Sallar juma'a ko farilla ne, nafila ba ta iya ɗaukar nauyin farilla ta ce tana ifce ta, ta wakilce ta. Duk sadakan da ka yi ba za ta iya ɗauke maka fidda zakka ba.
Akwai tambaya mai kama da wannan da suke fatawa, mai sallar isha'i zai iya bi mai yi sallar asham?
A mai sallan isha'i, isha'i farilla ne, asham nafila ne. To ba a ɗorawa nafila, ba a haɗa ta da farilla. Farilla ta fi ƙarfin haka. A yi farilla daban, a yi nafila daban, ganin damanka. Farilla dole.
Sai nasiha da za a yi masu cika uku su ce ɗai ne suke nufi.
Oh, nan ma ai ɗan izala ne. Shi ɗan izala idan ya yi abu ko ya faɗi abu, ka tambayi malam musulunci, in sun ce mai kyau ne haka yake, ka yadda. Ai sun ce su musulmi ne ko? In sun faɗi magana ta gagare ka ɗauka, malamai ba su yadda ba, ka haɗa musu da siyasa ta fi sallah. Ka yadda siyasa ta fi sallah? Ka haɗa musu cewa mata su fito su yi zina su yi karatu, ka yadda da wannan? Tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar arfa, ka yadda da wannan? Tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi kamsa salati, ka yadda da wannan? Tijjaniya kafirci, kadiriya ta fi haka kafirci. Wanda bai shiga izala, bai shiga kadiriya, bai shiga ɗariƙa kowace bai, kafirci ya fi da kowa, ka yadda da wannan? Ta saboda haka su in sun faɗi magana ta yi daidai da musulunci, ka yadda, ai sun ce wai su musulmi ne. In ko sun faɗi magana ta saba musulunci, ka haɗa musu da wannan maganganun banzan.
Ina da magana.
Allah ya sa na sani. Wani?
Shehi.
Na. Na?
Kane Sharif Musa, wazirin Sharifai na Jos.
To.
Abin da ya sa ban taba haduwa da kai ba.
To.
Amma yau Allah ya hada ni da kai.
To.
Murnar da nake yi da Allah hada ni da kai.
Na.
Allah dai san iyakacin.
To na gode, ni ma na ji daɗin saduwa da kai, kaji.
Wallahi yau.
Alhamdulillah, mun gode, mun gode.
Da ka ce kana nan.
Allah.
Daga Tawa na ni zo.
Allah saka da.
Saboda in sadu da kai.
Allah saka da
Saboda in sadu da kai, ban taba ganin ka.
Allah saka da ni ma na ji daɗi.
Sharif Musa na Jos.
Na ka faɗa da farko. Na gode kaji, na gode, Allah saka da ni. Na gode, Allah saka da ni. Akwai sauran tambaya? Eh? To guda, bismillah.
Wani yake tambaya.
To wala'i ba kun ce yanzu ba bauta ba? A tun da kun ce ba bauta, ina za a samu wala'i? Allah da ya ce akwai bauta, kun ce ba bauta, wai nasara ya zo ya soke musulunci, ya hana bauta, ya hana bauta, ya hana yanke hannun barawo. To sai waye kuwa?
Wani ke tambaya wai wajen sallah.
Eh.
In yayi tafiya maimakon salatu ibrahimiya, in yayi salatul fati yayi?
Na'am.
Tahiya ta ƙarshe.
Eh, tahiya ta ƙarshe.
Wai maimakon yayi salatu ibrahimiya, salatul fati yayi?
A kowace salati kai yayi, balle salatul fati. Ita salatul fatihi, salatul fatihi, wanda suka ce salatul fatihi ta fi ƙur'ani, ƙarya suka yi wa 'yan ɗariƙa. Ƙarya suka yi wa 'yan ɗariƙa. Ba ɗan ɗariƙan da ya taɓa cewa salatul fatihi ta fi ƙur'ani. Shugaban 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani shi da kansa ya ce harafin ƙur'ani guda ɗaya tak ba abin da za a karanta kai darajarsa. Amma wanda yake karanta ƙur'ani bai tuba daga ƙarya, bai tuba daga zalunci ba, ƙur'ani yana la'antarsa, gara ya karanta salatin annabi, kowane salati, balle salatul fatihi. Saukan ƙur'ani daban, ƙur'ani daban, ƙur'ani daban, karanta ƙur'ani a sauka daban. To sai wane kuma?
Allah ya ni tambaya ce ke gare ni a bisa kan batun ma'arifa.
Eh.
Mun ga a yanzu haka za ka musamman sha'irai, idan shauki ya ɗauke su a cikin kasidu, sukan bayyana waɗansu asararai waɗanda mu a matsayin mu na muridai muna ganin kamar asararai ne na ma'arifa. Har ina ne muridi yake da izinin bayyana sirrin ma'arifa?
Har ina ne ya kamata mutum ya tuɓe riga da wando da rana a cikin jama'a?
A ina ya kamata? A cikin jama'a fili, ka tube riga, ka tube wando, ka tsaya haka zalla. In wani ya tafi, ka ce a haka Allah ya kawo ni, ba zan masa ƙarya ba. Allah da ya ga dama da ya kawo da riga da wando har da rawani kamar zakara, amma haka yadda ganin haka Allah ya kawo ni. Wannan gaskiyar taka za ta karbu? Sunan mai wannan mai sunansa mahaukaci. To ma'arifa inda ake yin ta cikin zuciya take, ilimin zahiri kuma a gaɓoɓi yake. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Akwai tambaya?
Tauhidi, uluhiyya, tauhidi, tauhidi wanda aka yi wannan zance.
Na rububiyya.
A tauhidin yan izala ne suke rabawa, na uluhiyya daban, na rububiyya daban. Mu abin da muka sani da Allahu da Rabbu duk zati ɗaya ne.
Wannan ɗan uwa yake cewa wai anguwar da yake A anguwar da yake shi malamin nan.
Na?
Wai duk masallaci guda biyar duk na 'yan izala ne, kuma duk a anguwar ba wani masallaci, zai iya bin su sallah?
A ba zai bi dan izala sallah ba. Musulmi ba bin dan izala sallah, domin annabi ya ce man qala ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. In musulmi ya ga musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Dan izala ce ko ubansa in bai shiga izala ba kafiri ne, ko uwarsa in ba ta shiga izala ba kafira ce. Ya za ka yi?
Akramakallah, wasu 'yan uwa suka ce wai suna da matsala, 'yan izala sun dame su wajen suna, wai sai an yi fatiha ake yanka ko sai an yanka ake fatiha wajen suna?
Addu'an suna, addu'an suna.
A'a, ai su ba sa yin suna, balle su tambayi yanka.
A musulunci yankan ya kamata a kaddamar ko addu'a ya kamata?
A duk yadda aka yi, a shi in ba samu rago ma sai baɗi, yayin baɗi ya yanka.
Akramakallah, akwai masu da'awan gausiya da yawa, har wasu ba su san ba ma menene gausi, muna son bayani akai.
Gaushi, gaushi wuta ne, gaushi wuta ne. Wato gawayi wanda ya jawur da wuta shi ake kiransa gaushi.
Jama'a, ya haƙuri da Allah da suna na.
Kai baka sani ba? Baka san gaushi ba?
Addu'a bayan sallah, wasu sun ce makaruhiya ce, sun ce haramu ne ma.
Ne ne?
Addu'a bayan sallah.
Kai, musulunci fa abin da ya ajiye abu biyu ne, ba na uku. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan mutum ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba suka ce a dakata, wannan ba hujja ba ne, annabi ya hana, ka kawo wurin da ya hana shine hujja. Annabi ya hana shine hujja, amma annabi bai yi ba hujja ba ne. Muna hawan motoci, muna shan ruwa na kankara, muna da talabijin a ɗakin mu, muna da waya a ɗakin mu, duk wannan annabi bai yi ba, don me ake yi?
Ko za mu karin bayani game da bayyanar Mahadi?
Wallahi ban sani ba.
Mutum ne yake ibada yake zaluntar mutane, sai ya tuba ya bari, ya zai yi da su?
Ya biya su. In ko bai samu ya biya su ba, ya yi salati da yawa, in ya je lahira a ɗebe lada a biya.
Jama'a, da Allah da sunan halifofin nan namu, kowa daga inda yake mu karanta salatul fatihi ko da mara ɗaya ɗaya, hadiya khasa ga ruhin shi da su da Allah ya ƙara masa lafiya.
Jama'a, na ga dai jama'a suna so mu yi sallama da juna, amma ba mu yi sallar isha'i ba ko? To yanzu za a yi kiran sallah mu yi sallar isha'i, amma Allah saka muku da alheri, Allah biya bukatunku, Allah kiyaye mana ƙasar mu Niger, Allah kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da zaman da kwanciyar hankali a ƙasashen mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah karfa addini, Allah karya makiya addini.